Da ake bari don kayan Mamman. Ba don Allah ba ɗan dambo ko don ƙarfinka, amma Katsinawa sun gane, domin ko sun san ka, wannan ne ƙarfafa
mai. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Mu Fafata. Kamar yadda kuka sani, ni Nasir A. Hassan Matawalle ke gabatar da wannan shirin a duk mako. A yau ina tare da baƙi na guda uku waɗanda za su fafata muna akan batu mai taken aikin gwamnati, kasuwanci da kuma noma, wane ya fi zama mafita ga rayuwa, musamman a wannan zamani da muke ciki. A baƙin da nake tare da su, a hannuna na dama ina tare da Malam Nazir Muhammad. Malam Nazir, barka da zuwa wannan zaure. Assalamu alaikum warahmatullah. Sannan kuma a hannuna na hagu ina tare da Malam Hamma Muhammad. Malam Hamma Muhammad, barka da zuwa wannan zaure namu. Sai baƙona na uku, ina tare da Malam Usman Abubakar Bena. Malam Usman, barka da zuwa wannan shiri. Wannan shiri namu Mu Fafata shiri ne wanda gidan talabijin namu na Equity ya ɗauki nauyin kawo muku, inda muke fafatawa a kan batu na musamman a duk mako, wanda fafatawar mu a siga ce ta muhawara. A yau dai za mu tattauna akan wannan, inda Malam Nazir zai nuna muna cewa kasuwanci shine fi zama ainihin mafita ga rayuwa a wannan zamani. Malam Hamma Muhammad shi kuma zai kare muna cewa lallai aikin gwamnati shine jagoran rayuwa, inda Malam Usman zai nuna mana cewa tabbas mu koma gona, mu koma noma, in ji Baba Buhari. Don haka zan fara da hannuna na dama. Menene kasuwanci, Malam Nazir?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda muka sani, kasuwanci shine saye da sayarwa. Mutum ya sayi abu, ya saishe shi ta hanyar shari'a, wato ta yadda shari'a musulunci ta, wato ta gindaya.
Na'am. Malam Hamma, menene aikin gwamnati?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Shi aikin gwamnati aiki ne wanda mutum zai yi ma al'umma na ƙasa ko na yanki inda ya samu kai ne.
Na'am.
Ba wanda zai yi a kan karan kai ne. A'a, wata hidima ce wanda zai wa al'umma gaba ɗaya.
A taƙaice, Malam Usman, noma.
Kamar yadda muka sani, noma bai da buƙatar a ce sai an yi wani dogon jawabi akan abin da ya shafi noma.
Na'am.
Noma dai kowa ya san abin da ake cewa noma, wanda muka tashi muka samu iyaye da kakanninmu suna yi.
Na'am.
Wanda shine asali, wato ka ɗauki iri na masara ko na dawa ko na gero ko sauransu, ka je ka shuka amfanin nan, ka rene shi ya girma, ka samu amfani wanda za ka taimaka wa al'umma da shi baki ɗaya.
Na'am. A taƙaice kun ji menene kasuwanci, menene aikin gwamnati, menene kuma noma. Yau dai ina tare da ɗan kasuwa, ina tare da ma'aikacin gwamnati, ina kuma tare da manomi. Don haka abinci ya samu. Malam Nazir, menene dalilin ka na cewa kasuwanci shine ya fi zama mahita a rayuwa a wannan zamanin da muke ciki?
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka sani, rayuwa ta canza.
Na'am.
Yanayin tahiyar rayuwa ya canza.
Na'am.
An ce wato in kiɗi ya canza, rawa ma ta canza.
Na'am.
Kowa ya sani, gama garin ma'aikata gwamnati a yau, wato albashin da ake ba su baya isa su ci wani.
Na'am.
Za ka iske da yawa da yawa, kamar yadda na ta interview, don ni ban taɓa aikin gwamnati ba.
Na'am.
In ce zan tambayi wani, ina ganin kamar yana aikin gwamnati na ansa albashi da yawa, in tambaye shi nawa ka ansa, ya ce min 26,000.
Na'am.
In ka lissafa 26,000, ga shi da iyali. Yau buhun shinkafa ya tasamma 20,000.
Na'am.
In aka kwashe na magani, an kwashe na kabu-kabu da na mai ko wani abu, za ka iske albashin bai isa shi.
Na'am.
Yau ma'aikata gwamnati su a sahun gaba, wanda ka ji an ce an ci bashi, to ma'aikacin gwamnati ne. Za ka iske bashi ya musu yawa, albashin bai isa, kai ko linka shi an ka yi, sai ka iske bai iya ɗaukar rayuwarsu. Sai ka iske
Akramakallah, shi kuma noma fa a taƙaice?
Ya tai ya kwaso kayan mutane da suna albashi.
Na'am.
Ya an ka albashi ya kama ɓuya saboda bai iya biyan shi. Noma, kamar yadda muka sani, akwai lada, amma abu ne wanda bai da tabbas. Ana iya ka kai shukka ka, duk abin da ka mallaka, ka je ka sa shi cikin gona. Allah ya aiko drought, ma'ana Allah ya aiko wata shekara ba a samu albarka ba, ruwa ya cinye gaba, ya binga wannan.
Na'am. Akramakallah, ba mu da lokaci. Kasuwanci ma ai bai da tabbas. Gata malami, za ka ce akan aikin gwamnati?
To, da yake ya fara suka kamin ya nuna muhimmancin shi nashi aiki. Zan ce ina mai tambaya.
Na ga yanzu kamin a ce mutane su zo su yi sana'a, in aka kira har talla aka yi ga kafafen watsa labarai da ko'ina, amma babu mai zuwa. Amma idan an ka ce yau ga wani aiki ana, gwamnati za ta ɗauki mutane, sai ka ga ɗaruruwan dubban mutane suke zuwa su nema.
Sai abin ya wuce hankali.
Ashe ko Mutane in ba su gani wani fa'ida ba, ba za su zo ba. Amma kira ka ce mutane su zo a koya musu sana'a, ka ga mutum dubu nawa za ka samu. Baki abin da zan iya ce kamin in ji abin da ɗan uwana zai yi.
Malam, me za ka ce akan noma?
To, abin da zan ce, dukkaninsu wayannan gaba ɗayansu su biyu ɗin nan, su aje fahimtar su, su zo su ɗauki noma, da zai fi musu.
Dalili?
Saboda dalilai da ke gare ni waɗanda ba su ma da adadi.
Ɗaya.
Na farko dai, kamar yadda kai da kanka ka faɗi cewa noma yana lada. To kuma baka samun komai, wannan ma is okay. A batta ba wani abu da ka faɗi ka ce lada, don ba abin da ya kai darajar lada. Na farko kenan. Na biyu, malam ya yi wata magana, sai magana sai ka ganta ga ta nan dai kamar dai, Allah gafarta malam, kamar maganar yara haka. Na cewa wai idan an kira aikin gwamnati, mutane ne za su yi bogaya, a zo da yawa, dubban mutane wurin interview. Na'am. Amma an kira kasuwanci, duk da bai taɓa noma, bai yi maganar noma ba, sai ka ga mutane suna ba a ma cika zuwa ba. Na'am. Wannan magana da malam ya yi, sai in ce na farko dai, mutane yanzu rayuwanmu da yawa daga cikin mutane ta riga zuciyarsu ta mutu. Ba za su iya tashi su nemi na kansu ba. Shi yasa suke neman ina za a kira aikin gwamnati, ko da albashin su bai isa su, akwai cuwa-cuwa, akwai duk wata hanyoyi da za a bi na waɗanda da cin hanci da menene a samu dai a shige.
Wato in na fahimci, gata malam, aikin gwamnati yana kai mutum ga mahalaka.
Yana kai mutum ga mahalaka. Ka je ka shiga cikin cin riba, ka shiga cikin cin, wato abin da ba naka ba.
A shiga cikin
Na'am. Ka shiga cikin corruption. Duka wannan lalatar da ƙasa ne, aikin gwamnati. Sannan
Gata malam, bari in ba malam yayi magana. Na'am. Akaramakallahu, kasuwanci.
Na'am. Kamar yadda malam ya faɗi a wato karon fari, na'am, cewa aikin gwamnati hidima ne, shi ma kasuwanci hidima ne. Na'am. Saboda zaka je ka samo mutum abin da bai iya samu maka ne. Na'am. Ka sauƙe mishi kuma, wato ka sauƙe mishi rayuwa. Abu na biyu.
Amma ina ga kamar zai ba da kuɗi.
Zai ka ba da kuɗi, na'am, amma bai iya samu maka shi, ka taimake shi. Na'am. Malam da ya ce, wato, na ce noma yana da lada. Kasuwanci ma yana da lada. Akwai hadisi har da rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa masu kasuwanci wato addu'o'i kala kala. Na'am. Sannan kasuwanci abu ne mai ɗimbin lada sosai. Na'am. Kana ji ko? Na'am. Sannan tambayan malam, ina so malam ya ƙara maimaita tambayar shi.
Akan?
Ya tambaye ni.
Akaramakallahu, ka mishi tambaya.
Eh, tambayar da na yi mishi, don me idan mutane aka ce su zo a koya musu sana'a kyauta, kasuwanci misali, da wuya ka samu mutum 100 su zo. Amma yau a wurin ga da muke zaune, idan mun ka ce mutane su zo a ba su aikin gwamnati, mun kai sanarwa yanzu, insha Allah kamin mu fita, kamar yadda nake baka, nake tambayar ka cewa don me idan yanzu wurin da muke, idan kai sanarwa ka ce mutane su zo za ka koya musu sana'a kasuwanci kyauta, ko sana'ar noma za ka koya musu kyauta yau yau yanzu ɗin, to da wuya ka samu mutum 100 su zo su halarce mu nan. Na'am. Amma da yanzu za ka ɗauki wannan cikin program ka ce ana gayyatar mutane masu qualification su zo a ba su aikin gwamnati, na'am, a nan Equity TV, insha Allah kamin mu tashi nan za mu samu mutane dubabba ne. Na'am. Ashe kaga kenan mutane suna da hankali su gano me ya fi amfani yasa suke.
Ka ji tambayar shi.
Wato, gaba ɗaya kasuwanci ya yi amfani. Maganar shi bai fahimci abin da ke faruwa ba ne ba. Na'am. Ai da yawa akwai wanda sun yi digiri na business studies, HND da sauran abubuwa.
Ɓangaren kasuwanci.
Malam ya kira ya ce yau yau duk wanda ya ƙware kasuwanci to za a bashi jari. Ina tabbatar da in unguwa ya ce a cika mai, in gari ya ce a cika mai, ana cika mai state. Kana ji ko?
Na'am.
Na tabbatar da a wannan lokaci, na'am, in an ka ce ka to a baka bashin noma ko bashin kasuwanci da kuma a to a koya ma aikin gwamnati ko a ɗauke ka wani aikin gwamnati. Na tabbatar da in ka kalli, ka tsaya ka yi karatun ta natsu, ba za ka je wurin noma, ba za ka je wurin aikin gwamnati ba, za ka je Duk duniya, duk wanda ya sunan kuɗi duniya.
kasuwanci. Sauran dalilai, gafata malam, ka riƙe mana su mun dawo. Akaramakallahu.
Na'am.
Aikin gwamnati. Menene dalili?
Aikin gwamnati watan mun ɗan ɗauko maganar saboda ko ne in fahimci inda hankali ne ya fuskanta.
Na'am.
Kuma na fahimta su abin da suka ɗauka aikin gwamnati, ka je in kai karatu ka tai ofis a baka takarda, ka zauna ofis ka rubuta, in wata ya ka amso kuɗin ka dawo gida, shikenan aikin gwamnati ne ya fara nan ya ƙare. A'a, Sun tsuke tunaninsu ne. Aikin gwamnati ba wannan ne ba. Aikin gwamnati wani irin aiki ne wanda rayuwa gaba ɗaya ba ta tafiya sai da shi. Babu ƙasar da ka iya rayuwa babu aikin gwamnati, amma ƙasa tana iya rayuwa gaba ɗaya babu noma, ƙasa tana iya rayuwa gaba ɗaya babu mutum mai tireda ko mai wata sana'a gaba ɗaya. Don aikin gwamnati shi uwa ne, kamar a ce gaba ɗaya shi ne ɗakin. Don haka wanda ya taƙaita kai ne yana ganin kawai aikin gwamnati bakin kaza. Ai aikin gwamnati ya ƙunshi saye da saisuwa, aikin gwamnati ya ƙunshi noma. Yanzu wannan noman da ake ƙarfafawa yanzu, ai gwamnati ce ta zo shi. Don haka tsuke tunaninka bisa ga me aikin gwamnati. Aikin gwamnati wani abu ne wanda yake shi ka ba kowane abu ginshiki na tsayuwarsa.
Gafarta malam, akwai wata magana da kai kace ƙasa tana iya tafiya ko babu kasuwanci, babu aikin gwamnati.
Sosai.
Ina buƙatar sharhi akan wannan.
Aha, abin da a sharhi a nan shine, gwamnati tana iya kasuwanci. Duk kasuwanci da ka san talaka na yi ko ɗan kasuwa yana yi, ma'aikacin gwamnati, gwamnati za ta iya bashi dama ya yi wannan da sunan gwamnati. Yanzu gwamnati tana iya zuwa nan ta buɗe supermarket ɗin da babu iri ne a Birnin Kebbi gaba ɗaya.
Kasuwanci kenan.
Na kasuwanci na nata ne.
To ɓangaren noma?
Ɓangaren noma tana iya zuwa ta amshe gaba ɗaya filayen ga dama federal government ita adda ƙasa. Ta ce duk wurin ga za ta sa ta yi noma daga nan har iyaka, ta yi noman shinkafa ko ta yi noma
a yi kasuwanci da kuma noma.
Da noma.
Kaga ko Kaga ko sai da noma kenan, sai da mi?
a wadatu.
Ina son ka kore magana da kace ba a yi, ƙasa ba ta yi sai da noma, ba ta ko babu noma ko kuma ko babu kasuwanci. Kaga gwamnati za ta iya ta yi.
Saura ka ji.
Amma dai bari in bar malam ya magana.
Okay.
Ka wata malam.
Abin da zan ce, malam, ka yi kuskure faɗin magana da ka faɗa. In maka gyara kafin in faɗi abin da zan faɗa.
Na'am.
Cewa wai gwamnati za ta iya tafiya ko ba noma, ba kasuwanci, wannan kuskure ne. Asali ma, noman shine zai iya tafiya ko ba gwamnati. Mun yi lokacin da ba mu da gwamnati, me muke ci? Noma shine abincinmu, wanda in ba noma, rayuwar taka ma ba za ta iya yiwuwa, balle ta haka je ka wani aikin gwamnati.
Na'am.
Shi yasa wannan shugaba namu mai zurfin tunani, Janar Muhammadu Buhari, ya yi emphasizing na noma, saboda ya san muhimmancin shi. Ka je ƙasar Ivory Coast, da ƙasar tattalin arzikin ta ya dukushe, da ta dukushe ƙasar, sai ya zama daga cikin ƙasar darakta zai rubuta ritaya ya koma gona, ya samu abin da zai ci.
Saboda sanin noma ita ce.
Saboda sanin noma dama can ne asali, can ne tushe.
Malam, yanayi na Yanayi na lokaci. Jama'a, kar ku manta, wannan shiri namu yana zo muku a gidan wannan talabijin namu na Equity, inda muke fafata akan aikin gwamnati, noma da kasuwanci, wane ya fi zama mafita ga rayuwa a wannan zamanin da muke ciki. Nan za mu dakata mu je hutun rabin lokaci, sai a dakace mu.
Idan ka ji baka jin daɗi, ka kama tashar. Idan ka ji rai ya ɓaci, sai ka kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar jin wa'azi, a kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar jin tafsir, a kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar labarai, a kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar dadawa, a kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar batun masoya, kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar jin casu, a kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar gane gari, a kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar hutawa, a kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar kai saƙo, a doshi tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar yin talla, a doshi tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar kallon fim, a kamo tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar manta fushi, a kalli tashar.
Equity TV.
Drama da ita mama duk suna a tashar.
Equity TV.
Ina 'yan ƙwallo kuma sai ku doshi tashar.
Equity TV.
Dukkanin wasanni in har kuna so, sai ku kalli tashar Equity TV. Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zuma gida ka iske shi.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi. Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
Da fari na sa Allah sarki da ya rayu.
Equity TV.
Da ɗan hikima in yi waƙa cikin yanayi.
Equity TV.
Equity TV sun danno su kaɗai aka yayi.
Equity TV.
Farin wata abin son kowa gashi yau sun haske gari.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
'Yan kasuwa ku zo ga dama wadda za ku sayar.
Equity TV.
Sayan nagari ke sanya kuɗi gida a mayar.
Equity TV.
Equity TV mai gayya goma ta fi biyar.
Equity TV.
133 kan mita za ka kama su.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
Ina jama'a ta gida na Nesa ta zo kusa.
Equity TV.
Garaɓasar mu mu ɗiba kar mu je mu rasa.
Equity TV.
Ga lamarin mu tallata haja jama'a mu isa. Kar ku manta abin da na ce dan shi ko ji bai da gani.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba. Mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
Akwai su da kayan aiki ga tsari na gari.
Equity TV.
In ka zo za su ma tarba, suna da kyan lamari.
Equity TV.
Ma'aikatan su ƙwararru ne, ba sa da ɓata gari.
Equity TV.
Suna da kula, in har kuka zo su ne maka oyoyo.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba. Mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
Akwai dandalin taurari ma yana a tashar.
Equity TV.
Akwai dandali na mu fafata yana a tashar.
Equity TV.
Akwai dandali na mu tattauna yana a tashar.
Equity TV.
Mutum da sana'arsa shi ma yana a tashar Equity TV.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba. Mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
Akwai Mudahir Muslim tana a tashar.
Equity TV.
Akwai Hasken Musulunci ma yana a tashar.
Equity TV.
Daga hukumar mu shi ma yana a tashar.
Equity TV.
Akwai Gyara Kayanka shi ma yana a tashar.
Equity TV.
Bakonmu na mako shi ma yana a tashar Equity TV.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba. Mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
Umar Mako sani ne mawaƙin tashar.
Equity TV.
Kuɗi san ba zai iya canza ba, ina nan tashar.
Equity TV.
Kuma irin tsiri da tau jama'a muna nan tashar.
Equity TV.
Equity TV haɗa gayya tun da ke shi ake yayi.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba. Mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba. Mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba. Mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi. Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba.
Mai maɗi shi ka talla mai zuma gida aka iske shi.
To jama'a, barkamu da dawowa. Malam, ka dai ji yadda abokan fafatawar ka suka ce.
Na ji su.
Ka dai ji yadda aka, malam ya yi magana ya ce gwamnati ko kuma ƙasa tana iya tafiya ba tare da kasuwanci ba, amma kuma sai da baya ya zo ya ce kuma gwamnati kuma za ta iya ta samar da kasuwanci. Amma dai me za ka ce?
Wato ina ganin kamar yadda shi karan kanshi ina, wato ina kyautata zaton cewa ko da ba a ce mai magana kuskure ta ba, ya yarda cewa yana iya jaye wannan magana.
Na'am.
Ƙasa ba ta tafiya babu kasuwanci, ba ta tafiya babu noma.
Na'am.
Ita ma su ne ginshiƙinta.
Na'am.
Abin da nake so in ce, yau an waye gari, kamar yadda malam ya ce, wasu suna aje aikin su na gwamnati su koma noma.
Na'am.
Haka an samu wasu masu manyan makamai ko da a America, su aje su zo su kama kasuwanci.
Na'am.
Duk duniya, duk wanda ya sunan kuɗi a duniya, kasuwanci ya yi.
Na'am.
Ƙaruna ba shi ya kawo kuɗi a duniya wanda aka kawo wa. Ƙaruna ya samu kuɗi ta hanyar kasuwanci, duk ya ka saisuwa. Ta ɓangaren nan ya samu kuɗi, kuɗi ne suka yi yawa.
Na'am.
Haka kuma muna a Afirka, Dangote kuɗi kasuwanci ya kai. China da ka batun anshe duniya a yanzu, kasuwanci na kai ta, ba aikin gwamnati ba.
Na'am.
An gane? Ba kasuwanci shine ginshiƙin rayuwa. Jama'a, samu fa daɗi gare. Ka samu yau, ka samu gobe, ka samu jibi, yayi a ce duk wata ɗaya sau guda za ka samu.
Na'am.
Yana kawo kwanciyar hankali da ba ka iske ɗan kasuwa ɓarawo ko corruption ko ya ci kuɗin makamai ko kuɗin wani abu.
Na'am.
Amma ma'aikata gwamnati akan rashi, za ka gansu yanzu duk sun zuƙe, abin bai isa su, sata ɗaya suka yi. Da ka bari kuɗin ka shiga hannun aikin gwamnati, wallahi yanzu in ka ba aikin gwamnati kayanka, wallahi sai idonka ya ja sannan kuɗin ka hitowa.
Akramakallahu, ka dai ji abin da ya ce.
Na ji, ina so in ɗan yi mishi gyara.
Na'am.
Ya fahimce ni abin da nake faɗa tun ɗazu. Inda ya gane abin da aikin gwamnati, da ba zai ma raba aikin gwamnati da kasuwanci da sauransu. Ina nuhin shi aikin gwamnati ya ƙunshi duk waɗanga abubuwa da suke faɗi. Ya ƙunshi noma, ai akwai agriculture cikin aikin gwamnati ko?
Na'am. Ƙwarai.
Kuma akwai marketing cikin aikin gwamnati. Shine nake faɗa masa amma bai fahimta ba. Idan gwamnati tana so yanzu, sai ta kasance ba individual yake noma ba, ba mutum ɗaiɗaiku yake noma ba.
Na'am.
Gwamnati sai ta yi noma, sai ta ci da ƙasa. Haka kuma gwamnati tana iya ta yi sana'a ta ci da ƙasa. Ta yi sana'a ta ci da ƙasa. Sannan kamar yadda nace, ana iya rayuwa ko babu ɗayan biyu ɗin ga. Idan talakawa da kowa da kowa hidda hannu ne bai iya, bai sana'a, gwamnati tana iya sana'a da kanta, kuma ƙasa ta tsayu lahiya lau. Amma babu ƙasar da za ta tsayu ba ma'aikacin gwamnati. Kamin ɗan kasuwa ya je ya yi kasuwancinsa, yana buƙatar tsaro.
Na'am.
Ma'aikacin gwamnati ne zai baka tsaro, shine soja, shine ɗan sanda, shine ma'aikacin gwamnati. Yana buƙatar shari'a, kar wani ya ƙwace maka, in ya ƙwace maka kuma ka bi haƙƙinka ka karɓo. Aikin gwamnati ne zai ƙwato ma wannan haƙƙin naka.
To don haka babu abin da aikin gwamnati bai ciki. Sannan abin da yake cewa wai ma'aikata gwamnati su talakawa ne, amma su masu kasuwanci suna da kuɗi. A'a, ai aikin gwamnati muke magana nan, ba ma'aikatan gwamnati ba. Babu lokacin da aka samu gwamnati ta zama talaka, wai shi wani shi an mai kuɗi, ba a taɓa samun haka nan ba. Kuɗin da gwamnatin Najeriya taka generating a year, a tara duk abin da Dangote aggare ko Bill Gates aggare, baya saye su da ƙaddarorin da aggare ta. Don haka in ka ji wai ɗan adam yana ja da gwamnati, ƙarya shi kai walla, ba wannan gwamnati ta ba. Gwamnati ba iya abin da gwamnati ka ginawa ba kai. Duk wanda adda kuɗi duniya, ban san wanda ya gina ma kai ne asibiti da babu irin ta duniya, ya gina ma kai ne police station da babu irin ne duniya, ya gina ma kai ne airport, ya gina ma kai ne irin nasa kamar irin sararin samaniya.
Malam, me za ka ce?
Ni abin da zan ce, har yanzu dai malam, ku yi ƙoƙari ku dawo ku fahimci cewa noma shine jagoran al'umma.
To malam, wani dalilai za ka ba su su dawo?
Dalilan da zan ba ku, kamar kai, bari in fara da kai, kai mai kasuwanci. Cikin kasuwanci a ciki ne kake samun riba, a ciki ne kake samun rashin tausayi. Mutum zai je ya siyo kaya, manoma za su noma abinci su sai da shi kasuwa da sauƙi, 'yan kasuwa su zo su ɗebo su sarrafa shi, sai su sayar wa talakawa da tsada. Bari in baka misali da abin da ke faruwa da shinkafa. Yanzu a je a noma shinkafa a gona da sauƙi, a kawo ta kasuwa, 'yan kasuwa su saya, je su sarrafa ta, sai su zo su siya wa mutane da tsada. Malam, maganar da ka yi ta aikin gwamnati, ina so ka fahimci cewa mun yi zamanin da babu irin wannan gwamnatin. Ka san ko ka san da haka nan ko baka sani ba?
Eh, baka ce.
Noma kusan shi ne ma gwamnati kai, hatta da man fetur da gwamnati take ƙoƙari da shi, take bugun gaba, take proud da shi.
Ansa tambayar ka.
Hanyar noma, a baka ansa sai an baka dama. Hanyar noman ma, wato man fetur da gwamnati take gadara da shi, take proud da shi, da kuɗin da aka yi noma ne aka gino wannan man fetur ɗin. Saboda me? Can asali asali noma muka sani. Kamar yadda ka sani, noma babu abin da ya kai muhimmancin noma. Ka gane ko? Idan ba noma, to al'umma gaba ɗaya ba za ta rayu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun." Allah ya ce, shin waɗanda suka kafirta ba su ganin cewa da sama da ƙasai daga rafke suke gabaki ɗaya? Allah ya ce, "Fafataqnahuma," sai muka buɗe su. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, "As-sama'u la tumtir wal ardu la tunbit." Sama ba ta zubar da ruwa, ƙasa ba ta tsirar da tsiro. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Fafataqnahuma," sai muka buɗe su. Fa amtaratis sama'u wa ambatatil ardu. Sama ta zubar da ruwa, ƙasa ta tsirar da tsiro. Sai Allah ya ce, "Wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy." Ai mun sanya rayuwa ne ta kowa ba za ta yi ba sai ta hanyar ruwa. Idan aka samu ruwan sai ya ba da tsiro. Idan aka samu tsiron, daga gare shi za a samu abincin da mutum zai rayu da shi.
Gafata malam, zan dakatar da kai a nan saboda yanayin lokaci. Akwai tambaya ɗaya ɗaya da nake son in ainihin ba kowane kuɗin. Malam Nazir.
Na'am.
Kai da ka tsayu domin kare kasuwanci shine mafita.
Na'am.
Shin ina son kai muna bayani ko akwai ranar da ainihin al'umma ba ta amfanuwa daga ainihin albarkacin noma?
To, kahin ansa tambayar ka.
Na'am.
Na so in na yi kwaɗayin in ansa wata tambaya.
Na'am.
Malam ya ƙoƙarin haɗa aikin gwamnati da kasuwanci, a rabe suke.
Na'am.
Zamanin Sardauna karan kanshi ya ce duk minista na duk wani ma'aikacin jiha da ka so ya yi aikin gwamnati kuma ya yi kasuwanci, to ya aje aikin gwamnati. Ya ce ba su haɗuwa. Bai yiwuwa ka je ka kasuwanci kuma ka zo ka yi aikin gwamnati. Don haka kasuwanci daban yake, bai cikin aikin gwamnati kamar yadda malam ya nuna. Sannan kasuwanci shi kaɗai ne yake da 'yanci. Yau ba ka tsoron a kore ka. Kasuwanci adda riba. Ka samu riba, ba ka tsoron a kore ka, kuma kana da matsayi. In dai ka ce ɗan kasuwa kamar wani sarki. An gane?
Na'am.
Wato, ka yi ansa wannan tambaya taka.
To malam, akwai ranar da al'umma ba ta amfanuwa daga ainihin noma?
Wato noma cikin kasuwanci yake, ƙarƙashin shi yake, kwan noma su yake saisuwa. Don haka biye yake da kasuwanci.
Malam, tambayar da zan yi zuwa gare ka.
Na'am.
Me yasa hukumar ainihin hana cin hanci da almundahana, me yasa ba ta kama 'yan kasuwa sai dai ma'aikatan gwamnati?
Ba ta kama 'yan kasuwa
sai dai ma'aikatan gwamnati.
Eh, to wannan kai abba ka fahimci wannan ba. Ai waɗanda ta kama na gaba, na gaba, na gaba, su ne 'yan kasuwa.
Na'am.
Ai tana kama 'yan kasuwa, illa kai kila baka damu da wannan 'yan kasuwa ne. Ka nemi bayanin su Auditor ka jiya. Kamin mu je wannan, ina son
Zan dawo ka yi magana akan wannan. Bari in gama tambayoyi na, gafarta malam. Malam Usman.
Na'am.
Shin akwai ma'aikacin gwamnati wanda an ma'aikacin gwamnati na ƙwarai yanzu da baya kasuwanci?
Akwai.
Ma'aikacin gwamnati wanda yake ma'aikacin gwamnati ne amma baya kasuwanci?
Noma ne ko kasuwanci?
Baya noma, afwan.
Na'am.
A'a, baya kasuwanci. Kasuwancin nake so. Ina nuna maka cewa kasuwanci wa ana tahiya da shi.
Akwai
ma'aikacin gwamnati mai ansa suna ne ma'aikacin gwamnati. Yana tahiya babu kasuwanci?
Zai iya tafiya ba kasuwanci ba.
Zai iya.
Zai iya. Sannan kamar magana da malam.
A'a, zai iya, na ji. Akaramakallahu, kana daƙiƙa 30 ka samu abin da kace saboda yanayi na lokaci.
Ni a taƙaice, ina son al'umma masu saurare su fahimci cewa kasuwanci shi ne ginshiƙin komi.
Na'am.
Tun a duniyar da har a duniyar yanzu, duk wanda ka ji ya ci gaba ko ƙasa ko mutum guda, to kasuwanci ne. Baka taɓa jin wani ba an ce kasurgumin ɗan manoma na kawai ya zama ya yi kowa kuɗi duniya.
Akaramakallahu, daƙiƙa. Malam, cikin daƙiƙa 30 me zaka ce mana?
To, ina dai son kowa ya fahimci cewa bai yiwuwa ita gaba ɗaya rayuwa a tai da ita babu aikin gwamnati, saboda ko Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki, yana cewa "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum." Ulul amri minkum ɗin ga su ne ma'aikatan gwamnati.
Na'am.
Yau in gwamnati ce ma kaza za ka yi, dole ka yi shi. In an ka ce yau studio ɗin ga a ruhe shi, dole a ruhe shi. Ashe kaga gwamnati tana iya komai, tana iya noma, tana iya kasuwanci, tana iya kuma ta yi aikin.
Akaramakallahu, me zaka ce daƙiƙa 30 akan noma?
Abin da zan ce, Malam Nazir, ɗazu da yake magana cewa wai ko noma na ƙarƙashin kasuwanci, ba haka ba ne. Da ɗan kasuwa da wanda yake aikin gwamnati, idan sun nemo, dole ne su nemi abinci.
Na'am.
Ina ake samun abinci? Gona, can ne ake samun abinci. To sai in ce gona ita ce gaba gaba ɗaya. Saboda duk da an ke kasuwancinka da gwamnatinka, ƙarshe dai abincin za ka zo ka saya. To kenan an dawo gona.
Kasuwanci kenan.
An yi lokacin da kasuwancin ma babu kuɗin da za a sarrafa su. Noma ake yi, sai dai a yi musaya. Ba an yi lokacin da ba a kasuwanci.
Kasuwancin kenan.
Sai dai a yi canji, exchanging. An yi lokacin da gwamnati ma gaba ɗaya babu ta. Haka ake.
Amma sai an sai abu.
Babu wannan lokacin.
Akaramakallahu, saboda yanayi na lokaci, ni da yanzu daga nan masu kallon mu za su fahimci cewa da kasuwanci, aikin gwamnati da noma za su kasance kamar ɗan Jumma da ɗan Jummai da kuma ita Jumma ɗin. Ma'ana dai dukkaninsu suna tafiya tare, sai tare da wani. Wannan ba zai yi ba sai ainihin tare da wani. Jama'a, saboda yanayi na lokaci, nan za mu dakata a wannan shiri namu na Mu Fafata, tare da ainihin ni mai gabatar da shirin Nasir A. Hassan Matawalle. Muke ainihin godiya da baƙin namu. Haka ina godiya da injiniyoyin namu waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa wannan shiri ya kammala. Da nan nake ainihin sallama da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba don Allah ba ɗan dambo ko don ƙarfinka, amma Katsinawa sun gane, domin ko sun